أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya kaddara saduwa ta da ku a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, wato masallacin Bello Kaliyal, wanda yake cikin garin Bauchi. A yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, Ramadan tana 21 ga wata, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, na cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Fita da su waje da shi da yaron, fita tun kafin mu fara. Fita da shi waje. Ka zo ka zauna kamar wani mai reno, kai ba nono ba.
Mu je. Kafin mu fara asalin topic ɗinmu, za mu yi wani ɗan tunatarwa ne kaɗan. Topic ɗinmu yau, an zo an same ni an ce ku kuka ce a yi topic ɗin menopause ko? Haka ne? Ku kuka ce a yi topic ɗin menopause? Aka faɗa ko? Yawwa. To kafin a yi topic ɗin menopause, menopause shine dama topic ɗin yau. Amma kafin mu yi topic ɗin menopause, za mu yi ɗan tuna game da wannan goman ƙarshen. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan goman ƙarshe ya zo, yana ɗaura ɗamara, yana ƙara ɗaura ɗamara, yana tanke ɗamararsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙauracewa gado, misali, baya kwanciya a goman ƙarshe, yana ɗamara wajen ibadarsa. Shine fiyayyen halitta, badaɗin Allah, wanda Allah ya yarda da shi, sallallahu alaihi wanda ya mana dakon addini. Muna ganewa? Wanda mala'ika Jibrilu ya karɓo Alkur'ani mai girma ya kawo masa direct, ya bashi Alkur'ani mai girma, yana zuwa suna karatun Alkur'ani a wata. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda muke koyi da shi shine yana ɗamara a goman ƙarshe. Muna ganewa? Cikin ibadu wanda ake a goman ƙarshe, mun sani cewa goman ƙarshe ake samun daren Lailatul Qadr. Muna ganewa? A daren Lailatul Qadr wanda ake kyautata zaton 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. Wallahu ta'ala alam. Haka ne? Now, a wannan dare riki ba za ki zauna ki ce kawai ni sai kwana na 21 zan yi ba, ko zan yi ibada, ko 23 ko 25 ko 27 ko 29 kafin ki yi ibada. Baki san ko za ki kai ɗaya daga cikin dare rikin nan ba. Gata ne, ni'ima ce ta Allah ya sa muka wayi gari har muka ga wa'annan goma sha, ba mu san ko za mu kai ba, ko kuma a tsakiyar ta za mu tafi, ko yanzu yanzu za mu tafi. Saboda haka ɗan abin da kika samu, ki yi ƙoƙari ki utilizing ɗinsa, ki ƙara danƙon kusanci da Allah subhanahu wata'ala. Muna ganewa? A wannan goman ƙarshe ake itikafi. Wannan ya nuna mana wannan labulan da aka sa a cikin masallaci an sa ne don a raba maza da mata, saboda mata su ma su kara ƙaimi wajen fitowa da daddare su zo a zo a yi tahajjud. Haka ne ko ba haka ba ne? Now, a wannan goman ƙarshen, Nana Aisha, Allah subhanahu wataala ya ƙara mata yadda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam har ƙarshen rayuwarsa yana shiga itikafi. Wannan ya nuna mana sunna ce mai ƙarfi ko? Yana shiga itikafi. Nana Aisha ta ce su ma har bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan yayi wafati, su ma kuma suna itikafi. Wannan ya nuna miki mata mu ma muna shiga itikafi. Amma yaya mace take shiga itikafi? Wani irin ibada ake yi a cikin itikafi idan an shiga itikafi? Wanda ya kamata ki gane. Shi itikafi wani ibada ne keɓantacce. Itikafi ibada ce keɓantacce wanda ake shiga, ki tabbatar da cewa niyyar ki ta alkhairi, kamar yadda komai idan zaki fara niyya ce yake taimakon ki. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar Da magidanta su fita sallah tahajjud, a fita da 'ya'ya da jikoki da kowa, a fita a je a kaskanta da kai wa Rabbal Izzati, a roƙi Ubangijin da ya isa matsalolin da muke ciki. Mun samu opportunity da za mu roƙi Allah. To ke mace cikin wanda Allah ya hore miki, ina za ki je? Ba kawai ƙara zube za ki fita ki je itikafi ba. Muna ganewa? Ƴaƴanmu dole mu bincike su. Ba za ki fita itikafi aka ba, don mu mun san Allah ya mana wani halitta wanda dole ana ce mana yi bari, ko iyayenmu ko mazajenmu ko yayinmu da muke zaune da su, ko mazaje ƙannenmu ko ƴaƴanmu ma. Bayan da za a ce za ki je itikafi baki neman izini ba. Dole wanda kike zaune da shi ya je ya duba inda za ki zauna ki itikafin nan, is it secured for you? Dole a je a zauna. Mun gane? A je a duba inda za ki itikafin nan, wuri ne wanda ya cancanci ki je ki zauna ki itikafin ko bai cancanta ba. Akwai abin da mace ba za ta nema ta bukatunta ta rasa a wurin, dole sai an je an duba. Muna ganewa? Za a duba wuri ne wanda akwai tsaro, wuri ne wanda akwai aminci, ba za a tozarta ki ba, ba za a wulaƙanta ki ba, ba za a ci zarafin ki ba. Dole a duba wannan. Mun gane wannan? Idan kika je itikafi, wuri ne wanda ake zuwa, ba wuri ne na siyasa ba, ba wuri ne na talla ba, ba wuri ne na gulma ba, ba wuri ne na business ba, wuri ne na kaskanta da kai wa Rabbul Izzati. Kin samu opportunity da da yawa ba su samu sun je ba. Idan kika je kika samu kika shiga wannan itikafi din, ki sani cewa karatun Alkur'ani mai girma zaki na farko. Muna ganewa? Ki yawaita karatun Alkur'ani mai girma. Idan baki iya karatun Alkur'ani ba, ko kul huwallahu ki ta maimaitawa, ki ta maimaitawa. Ɗaya kenan. Ki ta azkarai, salatin Annabi, istighfari, ki yawaita shi sosai, kina gaya wa Rabbul Izzati. Muna ganewa? Ki yawaita sallolin nafilfilin da ake yi, ki yawaita sallolin nafilfili, kina nafilfili. Idan an zo jan sallah, ki mai da hankali wajen gyaran sahu. Muna ganewa? Ki gyaran sahu, ba wuri ba ne na faɗa ba, ba wuri ne zaki je misali ana zafi. Mata kun san muna fito, kowa da irin tarbiyyar ta gidansu. Wata ma tana manta kwata-kwata cewa ita mace ne. Wata in aje wallahi an ɗauke wuta, kiga an cire zani, kiga an cire, wata za ta zauna kawai tana ta gwarti. Wata idan ta je itikafi, abin da take shine kawai dan wani da wani muke haɗuwa. Mun gane? Allah subhanahu wataala ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Babu ruwan Allah da abincinki, babu ruwan Allah da mijinki, babu ruwan Allah da isanki, babu ruwan Allah da cewa mijinki gwamna ne ko shugaban ƙasa ko sanata, babu ruwan Allah. Wuri ne na ibada wanda kin zo na zo za a yi ibada ne a wurin. Mun gane wannan? Idan an je wannan ibada, kamar na faɗa, kaskanta da kai ake a wurin. Ba kawai ki zo yau a yarki na can an kawo miki basket, gobe an kawo miki jaka, jibi katan ɗin ruwa, next an kawo miki drinks, an kawo miki waye, a zo a jera shi a masallaci. Ba fa wannan aikin ake yi ba. Mun gane wannan? Of course zaki ci abinci, amma mu sani idan kika loda abinci, kika loda abinci, ai ba za ki nutsu ki yi ibada ba. Haka ne ko? Ba za ki ibada ba. Saboda haka ke ma you need something light da za ki ce taimake jikinki, sau ki samu ki zo ki ibada. Ki zauna ki ibada a wurin abin da ya dace ki takaita magana, maganganu na duniya ki takaita shi. Ba wai ki zauna kawai ki ta sake magana ba. Wallahi duk mace da samu ta shiga itikafi ta samu opportunity da da yawan mata ba su samu sun shiga ba. Mun gane wannan? Idan kina itikafi, ba lokaci ba wuri ne na waya ba. Abin da ma ya dace shine kina shiga itikafi ki kashe waya, bayar Allah. Kina shiga itikafi ki kashe waya. Muna ganewa? Idan kika kashe waya, akwai masu lura da masallacin nan, akwai 'yan agaji masu shara, masu wanke bayan gida suna nan, masu dubawa in wani abu ya faru ko baki da lafiya ko wani abu, akwai emergency da zai iya faruwa a wurin, watakila masu asma ko attack din diabetes ko kuma wani ciwo da zai iya samun mutum. Idan su ne suke aiki a wurin, su ne za su taimaka ko a nemo emergency treatment da za a yi wa mutum ko waye. Suna zaune a kanmu suna aiki, dole mu mutunta su. Ba ke kika sa su ba, aikin Allah suke yi. Saboda haka kar ki ɗauko wani kafafar ki da jiji da kanki na gida ki ɗauka ki kai musu masallaci. Don Allah, bayar Allah, kar ki ɗauki wani jiji da kai da iyayenki ki ɗauka ki ce za ki kai musu masallaci. Ba haka ake yi ba. Yadda muke yi sahu ma kawai an ce mu daidaita sahu, sai mu gagara daidaita sahu. Dan Allah mu ji tsoron Allah. Muna ganewa? Ki sani cewa lokacin da kika zo kika fara haila a masallaci, kina fara haila, kai ki je ma baki san ma ka'idan zama a masallacin ba, baki san kwa. Kullum ina faɗa, ya kamata ki nema ilimin zuwa itikafi kafin ki nema. Tambaye malamai, tambaye ɗalibai wanda za su miki bayani me ake nufi da itikafi, yaya sharuɗan itikafi yake, yaya ladduban itikafi yake. Dole sai kin tambaya kafin ki shiga. Mun gane wannan? Kin kama hanya, kin je kin shiga, kin je kin natsu, sai haila sai ya zo miki. Haila na zuwa miki, dole ki fita daga cikin masallaci kuma.
Saboda ibada ya ƙare. Amma wannan ba yana nunawa cewa idan kin fita daga masallacin nan kin bari ba, ba nunawa yake cewa idan kin koma gida Allah ba zai baki wannan ladan ba. Misali, kina haila kwana 3, kwana 4 ko kwana 5. Idan kika zo yanzu yau, misali kin shiga itikafi jiya, kina shiga itikafi jiya, haila ya zo miki yau, ai za ki samu kwana 5 ɗinki har ki koma cikin masallaci. Haka ne ko? Za ki samu. To haila na gamawa za ki iya koma cikin masallaci ki ci gaba da ibadanki. Mun gane? Amma idan bai yiwu ba, Allah zai baki ladan niyyarki. Kar ki zauna ki yaudari mutane, dan mata muna da abun mamaki. Ki je ki zauna ki yaudari mutane, ki zauna cikin masallaci kina haila, kina pretending. Kuma ba ibada za ki je don kin je kin ga malama wacce na masallacin, hajiya wacce na nan, ni kar a ce mun ba na yi. Domin wallahi ire-iren ibadan mata ko zai baku mamaki, sai kin je Maka. Wata ko ba wai tana zuwa dawafin nan akai akai ko tana zuwa masallaci akai akai, sai ki tana cewa to kaga hajiya wacce ba sun je, ballantana ni kana je akai gulma na gida, barin je. Haka muke mata. Mun gane wannan? So duk abin da zaki a rayuwa, ƙarfinki daban, ƙarfina daban. Mun gane? Capacity ibadanki, capacity ibada na daban. Kawai abin da ake nema a cikin capacity ibada ba shine tsoron Allah. Muna ganewa? Ko raka'a biyu Allah ya baki, ƙarfin capacity ki kenan. Baki da lafiya da zaki iya tashi kika yi wannan raka'a biyu da daddare, kika zauna yanda Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta faɗa, kina ta Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ki yawaita kina ta gayawa Allah. Muna ganewa? Muna ganewa? Wannan shine, mu yawaita, mu yawaita, mu yawaita ibada. Kuma kar ki je ki zauna ki ta tunanin wani roƙon Allah da zaki riga yi na shirme. Ki zauna ki sa Allah a gaba. Ke yar Najeriya ce, ke musulma ce, ga abubuwa da yake faruwa a Palestine. In an taba mutanen Palestine, an taba ki, an taba ni. Dole mu kaskantar da kai, mu ci gaba da musu addu'a. Muna gaya wa Allah irin hidiman da muke ciki, irin yanayin da muke ciki. Mu gaya wa Allah, mu roƙi Allah, mu kaskantar da kanmu, mu gaya wa Allah. Mun gane wannan? Dole mu gaya wa Allah. Ko a addu'an ki da kike ke da shiga itikafi ba, da kike gida, an je masallaci, mu kaskantar da kawunan mu, mu ta gaya wa Allah. Muna gaya wa Allah hidiman da muke ciki na auren mu, na ƴaƴan mu, na ƙasan mu, na mutuwa, na kwanciyar kabari, na tashin kiyama. Mu ta neman aljanna, Allah subhanahu wataala ya ba mu aljanna don rahamarsa. Muna ganewa? Lokaci ne, opportunity muka samu. Wallahi da yawa sun so su ga wannan wata na Ramadana, Allah bai yi ba, suna can suna kwance a kabari. Ke wataƙila mun samu saura awa ɗaya ko saura minti kaza, wannan mintin karki bari ya wuce ki. Duk abin da kike yi na neman lada a wurin Allah, ki yi ƙoƙari. Menene daren wa'annan dareraki ana sadaka, ana kyauta. Duk abin da ke da shi, misali darerrakin nan, ki yi ƙoƙari da daddare ki sadaka. Wannan lokacin lokacin sadaka ne. Ki ta sadaka, ki ta taimakawa wanda baki musu kaya ba ki musu, wanda baki waye baki musu, ki tara, ki yi ƙoƙari ki bayar a wannan lokacin. Muna ganewa? Muna ganewa? Kar ki bar wannan yanayi ya wuce ki, don Allah. Neman gafara, wanda kika tuna cewa dama baki roƙe ta gafara ba, abubuwa sun faru, ki roƙe ta gafara. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Sannan wuri ɗin ki shiga itikafi ba wuri ba ne na fita. Eh to shikenan, ai an yi aihuwa, to ina zuwa, dama dai ina itikafi ne, amma ba matsala, ina zuwa. Kin fita riri, ba haka ake itikafi ba. Ba haka ake itikafi ba. Saboda haka kullum ina jaddada wa mata, kullum abin idan an ce ibada na azumi ya zo, ki tsaya ki nemi abin da ake a cikin azumin watan Ramadan. Malamai ana ta wa'azi, wanda baki gane ba ki tambaya, ki san ibadan tukunna kafin ki fara shi. Mun gane? Ki san ibadan tukunna kafin ki fara shi. Ƴaƴanmu kuma mu encouraging ɗinsu. Ƴaƴanmu mu encourage ɗinsu, a maimakon su zauna suna fama da wayan nan da kwamfutar nan, mu dinga kusanto da su da Allah. Muna gaya musu hidima da za su yi su samu tsira. Ko ba su balaga ba, idan kika koya musu, idan sun yi, ladan Allah cikin ikon su da iyayen za su samu lada. Mun gane wannan? Wannan shine ɗan takaitaccen bayani da nake so in yi mu gane, kuma mu kyautata wa juna, mu yi ma juna zaton arziki. Mu daina zato na sharri ma 'yan uwanmu, dan Allah. Mu daina zato na sharri ma 'yan uwanmu. In kika ga mata Allah ya taimake ta tana ƙoƙarin ibada, ki taimake ta. Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu yi na tsoron Allah. Yi mana roƙon Allah sa dai na Allah ake yi. A ɗebo nan a yi ribir saboda baƙin hali irin naki, kina jin haushi, kara zo saboda ita ba ta yi ko ai saboda ke ba kya yi. Mu daina irin wannan abun, wallahi mu daina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana zannu bil mu'minina khaira. Mu yi wa mummunai ƴan uwan mu zaton alkhairi, mu daina musu mummunan zato. Mu daina ma ƴan uwan mu musulmai mummunan zato, ba kyau. Mun gane wannan?
Muna roƙon Allah subhanahu wataala, yanda muka ga farkon Ramadana lafiya, Allah ya ba mu ikon ganin ƙarshen Ramadana lafiya. Alkhairan da yake ciki, Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da shi. Sharrin da yake ciki, Allah ya kawar mana da shi. Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya da rayuwar da muke ciki. Dukkan mu nan kowa ya san kanshi, balil insana ala nafsihi basira, kowanne ya san kanshi. Mu yi ƙoƙari mu roƙi Allah, abubuwan da muke yi na kuskure Allah ya taimake mu ya yafe mana ya dawo da mu kan daidai. Abubuwan da muke faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a ladan gabaki ɗaya.